أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر التنين 25 ga watan biyu shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 11 ga watan tara shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da amfanuwa da abin da ke ciki, kuma Allah ka sa wannan karatun ya zama sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Satin da ya gabata mun kammala makama wato ta huɗu cikin karatu na bakwai, wannan za mu tashi makama ta biyar, shine karatu na takwas. Al-maqamatul khamisatu al-kufiyya. Makama ta biyar, abubuwan da suka gudana sun gudana cikin Kufa, sai aka jingina ta zuwa ga garin Kufa. Hakal Haris ibn Hammam, nomau dan mai himma, ya yi hikaya ƙala ya ce, samartu na yi firar dare bil Kufati cikin garin Kufa, fi lailatin cikin dare, adimuha zu launaini, fatar wannan daren ma'abuciya launi biyu ta, baƙi da fari, akwai haske akwai duhu. Wa qamaruha jinjirin watanta, wato watanta ka ta'awizin yadda ka sallaya min lujainin ta azurfa ko zinari da azurfa. Ma'arufqatin na yi wannan fira tare da waton abokai, su ne matafiya ayari gudu, amma waɗanda yake an yi musu kalaci bilibanil bayani da nonon fasaha, hantsocin fasaha. Wasahabu sun ja zailan nisyani jelar mantuwa ala sahabana, bisa ga sahabanu dan Wa'il, wanda aka ce shi ya fara faɗin amma ba'adu, iyaka fasaha annan. To amma idan ka yi hira da su zaka mance da sahaban. Ma fihim, ba wani mutum guda daga cikin waɗannan mutane, illa man yuhfazu anhu, face wanda ake har da cewa daga gare shi, da ya faɗi ƙoƙarin har da cewa ake yi a kiyaye. Wala yutahaffazu minhu, ba a neman tsari daga gare shi, neman kusanta aka yi ga iri ne, ba neman a nisantai ba. Wa yamilu rafiqu ilaihi, aboki na karkata zuwa gare, wala yamilu anhu, ba shi karkata daga bari ne. Idan malai ta adiya da ila, to ka kusaci mutum, idan ya yi ta'adiya da an, to ka nisance shi, ka kauda kai daga gare shi. Don shi ya ce yamilu rafiqu ilaihi, yana karkata zuwa gare, wala yamilu anhu, ba shi karkata zuwa ga bari ne. Fastahawa na Samaru, firar dare sai ta rinjaye mu, ila an gharaba alqamaru, sai da wata yahaku, wa ghalaba saharu, qahinuwar rinjaya, rashin kwana. Wato saboda rashin kwana, rashin kwana, sai idan kwanan ya zo sai ma kabra guda. Falamma lokacin da allailu dare albahimu, wanda an mai tsananin duhu, tsananin baki, rawwaƙa ya sako kariya tai, walam yabqa ba abin da ya saura illa tahawim, ba ce face kakari, mutane na nuna ta hansari. Sami'ina, sai muka ji nab'atan mustanbihin, wato ƙwanƙwasa ta wanda ke habshi, kamar haushin mai haushi, min albabi daga ƙoha. Sakkatu ƙwanƙwasa ta mustaftihin mai neman a buɗe mai talata, sai ta biyo bayan ƙwanƙwasa, wato bayan sallama ko bayan habshi. Faƙulna, sai muka ce, manil mulim, wane ne ya sauka fil laili cikin dare almudlahimmi mai tsananin duhu, yanzu ƙarshen dare waƙa sallama? Faƙala, maganar da ya fara yi sai ya yi ta cikin nazmi, ce ya ahla zal maghna wuqitum sharra wala laqitum ma baqitum durra qad dafa'a al-laylu alladhi faharra ila dharakum sha'isan mughbarra akha sifarin tala wasbadarra hatta sanamuhu qawqifan musfarra misla hilalil ufqihi naftarra wa qad ara fina'akum mu'tarra wa ammakum duna al-anami turra yabghi qiran minkum wa mustaqarra fadunakum dayfan qanu'an hurra yarda bima lawla wa ma amarra wa yansani ankum yanusul birra.
Yace ya ahla zal maghna, ya ma'abuta wannan masauki, za isharata don shi na bai ce ya ahla ziba, ba zina ma'abuci ba. Ya ahla hadhal maghna, ya ma'abuta wannan masauki, wuqitum, a ƙarshe ku, sharran, kowane irin sharri, ai waqakumullahu kulla sharrin. Wala laqitum, kada ku haɗu da doron cuta, ma baqitum muddata baqa'ikum, ma masdariyata, kada Allah shi bari ku haɗu da cuta cikin muddar rayuwarku. To allailu, dare, allazi, wannan, ikfaharra, da ya hauhawa da duhu ne, to kar haƙiƙa dafa'a ya tunkuɗu sha'isan, rajulan sha'isan, mutum mai gizo, mugubarran, mai ƙura-ƙura, mai biringimin gashi ga ƙura, ila zarakum, zuwa ga farfajiyarku. A khasifarin, tun ba a buɗe ƙoha ba ya faɗi siffatai, ya ce sannan ɗan uwan tahiyana, ka san ko tahiye sun sha mai kai, kaga akwai wahala, akwai ban tausayi. Ƙala kuma tahiyan nan doguwa, ba kusa yake ba. Wasu baɗarra, tafiyan nan kuma ta miƙu, dan nan wucewa za a yi gaba. Hattan sana ga ya hayya karkace, ya juya muhu ƙauƙifan, yana mai doro, musfarran, ya fara ɗoruwa ɗoruwa, akwai wahala. Misla, kwatankwacin hilali, jinjirin watan, al'ufki, sarari, ya fara ƙozo, hina, lokacin da jinjirin watan nan iftarra, ke gittawa, in ya hito sama wata na jinjiri ka sallan kwashi yake. Wa qad ara, haƙiƙa wanga mutumin da adda wannan sifa ya gitta mafina akun, farfajiyakum, mu'tarran, yana mai bara. Wa ammakum, kuma ya nuho ku, hadunal anami, ko ba bayan talakai ɗoran baki ɗaya. Akwai gidaje da dama na mutane, amma nan nika tsammanin alkhairi, tun nan ji musun ɗumi cikin dare. Haka nan mutum kai ma mabarata na huɗu sun hagwa ne, ba kai ɗaya wurin gaba wallahi, amma dai nan nika cankan alamun abin ga mutane can don na tsallake su. Don Allah ya so ko don dai ka abin ga azawa da yamma da ke ya wuce. Wa fi nafsi hajatun wa fi ka fadanatun sukuti bayanun indaha wa khidabu. Eh, Alhaji, ai ba sai bayani ba, da dai ganin na zauna. To aljihu ɗaya za ka sa hannu, dole hannu aljihu, hannu ɗaya za a sa aljihu sai a ɗauko. To shi na ya ce wa ammakum dunal anami dora, ya nuho ku kuma bayan talakai dukkanin su, kuma ya bagi yana biɗar kiran gara kawai minkum, daga gare ku, abinci ɗaya ka biɗa, wa mustaqarran, da ɗan wurin Roma ya samu wurin kwantawa cikin dare na. Fadunakum, kuma ya na riƙashe ku daifan, baƙo, ƙanu'an, mai wadatar zuciya. Yace kuma yana faɗin siffa ta cewa fa ku yi ƙoƙari ku tarbi irina, don wallahi baƙo nake kuma mai wadatar zuci, duk abin da kun ka ba alhamdulillah. Kuma hurran ɗa yarda, yana yarda bi mahala labana, ya zambace mu bi udubati, da daɗin nuɗuƙihi, huruci nai. Kaga wannan magana da ya ba a buɗe ƙoha ba, kahin a buɗe ya ce ya ahla zal magana wuqitum sharra, ya karya muku da addu'a, sannan ya ce muku yana hankuri. Wa alimna, mun ka sanu ma wara, sai mun kai rigangantun buɗe ƙofa. Kadi ba yau ‘yan ba dai mabaraci ya kai ƙoli ga zama fasihi ba, ya za a yi kowa buɗe mai ƙofa? Mai an sana haba mai kawana ba, amma da gangantun buɗe mai ƙofa an kai. Wa talaqainahu, mun ka haɗu da shi bitar habi, da maraba. Wa qulna, sai mun ka ce lil gulami, ga yaron da annan inda muke, hayya hayya, na rantse da ubangijin da ya saukar da ni. Farubba aklatin, zai yawa loma guda, limarratin fa'ilatan wa fi'latan wada'u li hay'atin ghaliban kamishiyatil khuyala. Aklatin, loma guda, zai yawa hadat ta burkuci cikin al'akila wanda ya ci ta. Zai yawa mutum ya ci abinci ba lokacin cin abinci ba, ya zama silata motsawar ciki, shikenan sai shiga yuce toilet. Wa haramatu, ta haramta mai ma'akila, abubuwan ci daban-daban daban-daban, tana iya gadar da rashin lafiyar da sai an kai ga haramta ma wasu nau'ukan abinci, ko kuma ya kwanuka cikin rashin lafiya dai bai samu cin abinci ba. Wa sharrul adyafi, mahi sharrin baƙi, man sama, wanda yake ya biɗi at-taklifa, ɗaura nauyi, da shigowa kaka wahal da mutane, to shine mahi sharrin baƙi. Wa'aza, kuma ya cutar da almudifa, wanda ya rabar da shi, wanda ya bakunta sai. To in an tambaye ka wa asharrul adyafi, kace man sama takalif wa adhal mudif. A bakuntar da kai ka cutar ka nauyayar, to akwai wahalsuwa gare ka, ba bakon alkhairi kake ba. Khususan, keɓance musamman a ce azan ka cutar da wanda ya bakuntar da kai da cutar da ya ataliqu kirataya bil ajsami, ga jikukuwa. Duk illar da zakawa wanda ya bakunta sheka, in dai illar nan bata kai ga rashin lahiyar jiki ne ba da dama, to balantana yanzu a ce sanadiyya ta ku ci abinci ya gada muku rashin lahiya ga jikinku. Mun san dai na zama mahi sharri. Wa yufdi, A ce kuma ya cutar da ku da rashin lafiyar da ke kaiwa ilal asqami, zuwa ga rashin lafiyoyi. Yana dai son ya gwada cewa ba a son cin abinci cikin dare. Da an ci galibi kwantawa za a yi, shi ko sai ya zo ya zauna wuri guda, nan yana iya gadar da rashin lafiyoyi nan wurin, saboda injimukan da ka motsawa domin su narke shi ba su aiki, sun tsaya. Irin aikin da addade su yi ba za su yi shi ba. To amma kuma tare da haka bai son a ci abincin in an kawo mai shi, don ganin za a rage mai yawa. Wa ma qila fil masalil ladhi sara sa'iruhu, ba a faɗa cikin karin magana ba, allazi wannan da sa'iruhu mai tafiya ta sara ya tafi, wai ya shahara. Ba a faɗa cikin wani karin magana wanda ya shahara ba, abinda suke cewa khairul asha'i sawafiruhu illa liyu'ajjala ta'ashi wa yujtanaba aklul layli allazi yu'shi. Ce ba a faɗi wannan karin magana ba, aka ce khairul asha'i, mafi alkhairin kalaci, sawafiruhu gaggautacci ne, abincin da aka ci wato duhun dare bai kai nesa ba, cikin haska ya kai da wuri-wuri. Idan yara sun kato da yamma magariba, kana ganin sun to sun ci abincinsu, sai zan ko da aka isha'i sun ɗanta sun illon ƙas da sauran wasanninsu, sai su dawo su bi da sun hakwanta, sai zan bai musu illa. Kai ko idan ka bari dare ya tahi kacci ka kwanta, sai ka ya gadan ma da rashin lafiya. To wannan karin magana da kaji Laraba na yi suna kiran khairul asha'i sawafiruhu, a rinka cin abinci daga wuri-wuri cikin lokaci. To ba a faɗi haka ba illa li yu'ajjala, sai domin a gaggautar da atta'ashi, cin abinci na dare, wa yujtanaba, kuma a nisanci aklul laili, cin abinci cikin dare, alladhi yu'shi, wanda ke sa dundumi, yana gadar da rashin lafiya ta idanu, makauta, sai ya zan mutum ya kama gani dunu-dunu. Allahumma, ya ce haka al'amari yake, illa an taƙe da narul ju'i, sai wa in wuta ta yunwa ta hasu, wata hula ta shiga tsakani, dunal huju'i, kuma bayan kwana. Kaga shi ya samu kai ne uzuri, saboda shi kan wutar yunwa ta hasu, na kaga yana ci shi na shi. Amma duk wanda bai jin yunwa to ya kama kai ne. Qala, in ji Alharis ibn Hammam ya ce, faka annahu, ka ce wannan mutumin da ya zo inda muke cikin dare, amma fara ma sai ya jifa, yayi halbi an ƙausi daga kibiyar aqidatina, abinda a ƙudurin mu. Shikenan sai ya ce to an haramta, an ce cin abinci cikin dare na gadar da rashin lafiya sai ga wanda ka jin yunwa kuma ta hana mai kwana. To mu kaga ba ta hana mana kwana ba, don hira ma annan muna yi, kaga ya hane mu daga cin abinci. La jarama, tabbas haka al'amari yake, anna anasnahu, sai dai mun ɗebe mai kewa, muka zauna nan ana fira yana cin abinci, biltizami sharɗi, ta hanyar lizimta sharɗi ne, ya ce kaza mu ko mun gamsu. Wa asnaina, muka yi yabo, ala khuluqihi, bisa ga ɗabi'u ne as-sabt, masu taushi, masu daɗi, kyawawan halaye. Walamma, lokacin da algulamu, yaro, a hadara, ya halartu, ma raja, abin da ya sauƙaƙa. Saboda lokacin da ya ce haka sai mun ka zauna nan muna jiran yaro ya kawo abin da ya sauƙa, muna ɗan hirar shi. Lokacin da yaro ya halarto da abin da ya sauƙaƙu, wa azka, ya hasa asiraja, fitila, ya kunna fitila, bainana, tsakaninmu. Ta'ammaltuhu, sai ni luro shi, ni kama kallo ne dibi na haƙiƙa ne. Fa idza huwa Abu Zaidin, kai shi Abu Zaidin na. Fa qultu li sahabi, sai ni ce ga abokaina, li yahnikum ad-dayfu, wannan wani irin bako shi horanta muku rai. Alwaridu, wanga da ya tuzgo, bal kai ba bako aka ce ba, Allah magana mu ganima ta albaridu mai sanyi. Fa in yakun afala qamaru shi'ira, idan dai ya zamanto tauraro na ash-shi'ira, wanda ake ce watahi na ash-shi'ira, tauraron shi'ira, yakun ya kasance afala, ya noci ya hwada. Ko da aka ce dare na nan, akwai taurarin da koyaushe a tare da kowace rana, masana taurari sun san wannan. To don haka idan wannan dai watan ya hwada, to faqad tala'a qamaru shi'ri, ga watan waƙa nan ya bayyana. Kuma sun tabbatar da haka tun kafin a shigo da waƙa ya sallama. Au ko kuma idan badru 14 watan annasirati, godabin annasiratu, shi ma kullum fi falakin yasbahun. Don shi aka ce can ma an sauka shi su manzilan masu hankali, ba a ce kullum fi falakin yasbahna ba, aka ce yasbahuna, saboda mu'amalar da aka yi musu ta mai hankali, sun san wurin tsayi, sun san wurin tashi. Haka Allah ya shiryar da watanni da rana. Faƙar taballaja, ya ce to idan dai wata wanda ke bi cikin wannan hanya tashi ta annasara ya ɓoyu, to ku ce badrun nasiri, Ga wata nan na shirya magana ba waƙa ba, amma da daɗi, taballaja ya bayyana. Don haka humayya ‘yan masassar almasarrati, farin ciki, fasarat sai ta yi naso fihim cikinsu, sai ga jikinsu ya gane da wata ‘yan masassara amma wata farin ciki ba ta rashin lahiya ba. Shine as-sarayan da ake samun abu yana sarayan, yana game abu. Waɗarati sinatu, sai kawai an gaje ta fira ta fita an ma'aƙihim daga lullukinsu cikin kwarhin idanunsu. Wa rafadu, sai sun ka kakkaɓe adda'ata hutawa allati kanu nawauha, wadda suka kasance sun yi hinta. Idan aka gaji mi ake nufin yi kwantawa, sai kowa ya fasa kwantawa. Wasabu, suka zabura ila nashri, zuwa ga watsa alfukahati kakaci, ana ta labaruka masu daɗi, ba'ada ma ɗawauha, bayan sun naɗe su. Wa Abu Zaidin, kai shi dai Abu Zaidin mukibbun yana nan ya kihi ya noci huskai ala i'mali, bisa ga aikatar da ya dahi hannaye nai abin shi ɗaya kace suna nan suna hira, shi ko yana nan yana wakewa. Hatta izastarfa'a, sai da ya nemi a ɗaukake maladaihi abin da aguna ina yaron nan a ɗauki kwannan ga a cikin gida da su. Rafa'a ya ɗauka, istarfa'a ɗalaba an yurfa'a, ya nemi a ɗaukake. Qultu, sai ni ce lahu gare shi, tunda dai yanzu cikin ka ya ɗauka, to a tsarifna, ka zai ke muna da abin da ke faranta rai bi garibatin, da kuma baƙuwa, ƙissa baƙuwa, min ghara'ibi, daga cikin baƙin asmari ka hirarrakin ka na dare. Don Allah a ɗan faranta mana rai da wata. Aw ajibatin, ko ka zai ke muna da wata mai ban mamaki, min ajaibi, daga cikin mamakayyan asfarika tafiye tafiyenka. Faqala, ya ce laqad balawtu min al ajaibi ma lam yarahu ar-ra'un wala rawahu ar-rawun. Yace faqala, ya ce laqad wallahi haqiqa balautu, na jarrabe ma abin da arra'una masu gani lam yarahu ba su gan shi ba, arrawuna masu riwaya wala rawahu ba su rawaito shi ba, min al-ajaibi na mamakai. Wallahi akwai abin da zan baka labari mai riwaya bai taɓa rawaito iri ne ba, ko mai gani bai taɓa ganin iri ne ba. Wa inna min a'jabiha, haƙiƙa mafi ban mamakin abin da ni gani, ma ayantuhu, abin da ni gani Allah ya lata daren gana yau ɗin ga ƙubaila ɗan gabanin intiyabikum saukata zuwa gare ku ɗin ga, wa masiri ɗan gabanin kasancewa ta illa babikum zuwa kahin in kawo ga ƙofar ga nan na ni haɗu da ajaib, garibatun min al-gara'ib, ajibatun min al-ajaib. Fastakhbarnahu, sai mun ka tambaye shi labari an turfati daga mina na an mai ban shawon mar'ahu abin da ya gani fi masrahi, cikin masakar, wato makiyatar masrahu wurin tahiyatai. Faƙala, sai ya ce inna maramiyal gurbati, haƙiƙa jefi-jefi na baƙunci, lafazatni sun toho ni, ko da rudun shi aka ce ma lafazi kalimomi al-lafz saboda baki ka toho su. Lafazatni to sun toha ni galuga ila hazihi turbati, zuwa ga wagga ƙasa ta nan, wa ana alhali na zu maja'atin, ina ma'abuci yunwa, wa busa, sannan ga tsiya akwai talauci, waje rabin, sannan ga burga mai ka fu'adi ummi Musa, yadda ka san zuciyar mahaifiyar Musa. Wa asbaha fu'adu ummi Musa farighan, don haka empty, babu wani ciki. Fana habtu, sai ni zabura hina sajaddu ja, lokacin da duhai na dare sun ka saku kare sun ka duhata, alama bi tare da abin da ya tabbata gare ni minal waja na ɗaɗi, ƙahuna sun tattarɗe saboda rashin sa takalmi. Li'arta da domin in jewaye mudifan wanda zai bakuntar da ni, ina neman ina zan samu wanda zai saukar da ni, au aqata da ko kuma in ɗan hizgo in jawo ragifan ko ƙigin masa in samu, in dai in samu inda za a saukar da ni ko in samu inda za a jeho min masa in samu abin da ni ci. Hadis sagabi, mai gargadawa amma fa na yunwa, wal qada'u, da abin mamaki hukunci na Allah, almukanna wanda ya kai matsayin in za a yi mai kinaya a kira sha'abal ajabi baban mamaki. Fasaƙani, sai ya gargaɗa ni ila an waqaftu, sai da ni tsaya ala babi darin, zuwa ga ƙofar wani gida. Faƙultu, sai ni faɗa ala bidarin akan gaggawa ba tare da jinkiri ba, ina tsaya bakin ƙofar nan kamar yadda ni waƙa ƙofar garkaga. Shi'irun, ga waƙar da ya faɗi nan, ya ce huyitumu ya ahla hadhal manzili wa ishtumu fi khafdi aishin khadjali. Yace kaddara wadda aka wa kinaya da abin uban mamaki, Sai tassa ni tsaya bisa ga ƙofar wani gida. Abinda da tsayawa ta ni faɗi waƙa ni ce huyitum, a tsawaita rayuwarku kuma a gaishe ku, a gaishe ku, a gaishe ku. Ya ahlal hazal manzili, ya ma'abuta wannan masauki, wa ishtum, kuma ku rayu, fi khafdi aishin, cikin sassaucin rayuwa. Rayuwa ta zanta ya khafda, ta zama makhfuda, ƙasa take, kar ta zan tana da raf'a ko nasba. A'a, ta ya khafda, zan ita a ƙasa, kai an rafi'un kuma kai an nasibun, amma ita makhfuda ta. To ku yi tsawon rai cikin sassaucin rayuwa, khadilin, ni'imtacce. Addu'a ta yi musu cewa Allah shi tsawaita rayuwarsu cikin ni'ima. Sai ya ce ma indakum, shin mi tabbata gunku, libni sabilin, ga ɗan hanya, murmilin, ko mai kakkaɓaɓɓen guzuri, wato wanda yake bashi da komi, nidwi sura, wanda yake saboda tafiyar dare to har ya rame. Nidwi sura. Khabidi lailin, ko mai hogabniya na cikin dare, alyalin, mai tsananin duhu da sanyi. Jawil hasha, mai baƙin ciki na, mai rashin lafiyoyi na ta kayan ciki ne. Yana cikin baƙin ciki cikin kayan ciki ne, zuciya ta bata da kyau. Mushtamilin, kuma wanda ya bargona amma hu aladdawa akan yunwa, ita lulluɓa. Ma zaƙa, bai ɗanɗane ɗa'ama ma'akallin, ɗanɗanon abinci ba, muzi yaumani. Ana amfani a wa tasniya irin wannan mu'amala. Bai ce muzi yaumai ne ba, don ga muzjarra ta kai. Wala lahu fi ardikum min maw'ilin. Kwana biyu bai ci abinci ba. Sannan madogara inda zai hakewa wala bai zamo ba lahu gare shi fi ardikum, cikin ƙasarku. Wa qad haqiqa, kuma gashi junhu hihikin azzala mai duhun dare almusbil abin sakowa da jaya duhata. Ga dare yayi ga bai da malaba. Don haka wa huwa shi fi tamalmulin, yana nan yana rauraya yana mulmula. Da gare shi Hausa sun ga samu mulmula. Tamalmulin rauraya. To min alhairati, saboda ɗemuwa. Fa hal, ko akwai azbul manhali, wato daddaɗan mashaya, bi haza rab'i, cikin wannan gida, wai akwai ma'abuci daddaɗan mashaya? Ya ƙulu, da zai cewa li gare ni alƙi asaka, yi fakin ɗinka na nan ga. Laraba na ce alƙi asak. Law kana yasma'u, law kana Abdullahi yasma'u nawhati alqat asaha rihlati wa tazawwudi. Alƙi asak, ka cimma inda daidai, aje ɗai ifakin, aji jikkakka. Wa dukhul, ya ce min in shigo, wa bishar, kuma ibushara bi bishirin, da sakin huska da farin ciki, wa kiran, da kuma gara mu'ajjalan, abin gaggautowa. Yace kahin in taho nan na tsaya wata garka ni rera irin waga waƙa. Qala, ya ce fa baraza ilayya jawzarun, wato ɗan yaro ɗan ƙarami mai kama da ɗan maraƙi mai dara. Kuma shauzarun, alkyabba ta tabbata alaihi, bisa gare shi, fa baraza, sai ya bayyana ilayya, zuwa gare ni. Wa qala shi'r, sai ya rera waƙa shi ma. Da waƙa ni tsaya garkan nan sai ga yaro ɗan ƙarami sai da alkyabba. Ya min baki ma ya kai. Yace wa huimati shaykh alladhi sanna alqiya wa assasa almahjuj fi ummi alquya ma indana lidayiqin idha aya is wal hadisi wal munakhi fi zaya wa kayfa yaqi man nafa anhu alkaya tawan baya azumahu lamman baya fama taya fi ma zakartu ma taya. Yace wa hurmati shaykhi, amma wa hurmati suka ciya. Ya kuma mai da komai ya game suwa saboda ya min baki ya kai. Ce na rance da alhurmat ash-shaykhi tsoho alladhi sanna alqira, wanda ya sunnanta gara, Annabi Ibrahimu alaihi salam. To ina rantsuwa da mahalicci nai. Wa assasa, kuma ya assasa almahjuja, wurin ziyara, fi ummil qura, cikin uwa alqaryu, Annabi Ibrahim. Wa azzin fin nas bil hajji yatuka rijalan. Ma indana, ya sai da yawa garan tsaya ce ma indana, ba abin da ya tabbata gun muli dariƙin ga kan wanda ya abko cikin dare idza ara in ya gitta. Sai wal hadisi in ba labari ba. Wal munahi kuma, wal munahi akwai mugurhana. Muna da inda muka aje shi gurhani, ba wurin kwanci ba. Fizzara cikin farfajiya babu daki. Ya dai zauna nan sai ya tawaye ya wuce. Yace wa kaifa, ta yaya ma wai man wanda alkara dawan yunwa bara da heƙe azumahu ƙasa ne lamman bara lokacin da yunwan ya gitta. To ya kore alkara kwana anhu da gare shi ya ƙari, ya za a irin wanga ya ƙara. Ya za a yi wanda ko mu ɗin kwanan garba ba mu yi ba, yunwa ta hana mana kwana ka isko mu halke. Ya za a yi mu gara? Ya ce don hakan gafa mata rami ka gani fi ma zakartu, game da abin gada na ambata, mata rami ka gani kana shigowa ka zauna so hayata waye mu hita tare. Fa qultu, ni ce ma asna'u, mizan aikata bi manzilin, cikin masauki kafrin faqo.
Wa munzilin, da mai saukarwa, hilfi faƙarin, ma'abuci talauci. Hani kan bani komi wurin ga. Walakin sai dai ya fata, ya kai wanga saurayi, masmuka, mi as sunanka? Faqad fatanani fahamuka, luraka ta hitine ni. In yi bara, kai mai raddi daidai da bara na. Faƙala, ya ce to ismi Zaidun, sunana Zaidun. Wa mansha'i, kuma maƙirƙira ta inda ni taso, Faidu, can garin su Abu Zaidin, tsakanin Makka da Bagadada. Don haka wawarartu, na tuzgo, hazihil madarata, wa gashiya, amsi, jiya, jiya ni ma ni taho garin. Ma akhawali, tare da kawunnaina, min Bani Absin, na ƙabilar Banu Abs. Fa qultu lahu, sai ni ce gare shi, zidni idahan, dan ƙaramin bayani. Ishta wa nu'ishta, a tsawaita rayuwarka, wa nu'ishta, kuma a aza ka saman makara, wai a ɗaukaka ka. Shine wai in mutum na sama, in kai mafarki an ɗauko ka saman makara, ai ɗaukaka ta za ka samu. Sai dai hirgita za ka yi baka samu mafarki ba in so da waye. Lallai ɗaukaka ta. Na ishta wa nu'ishta, ka rayu kuma a ƙara tsaga min darajarka. Mi kace? Faƙala, ya ce to ummi, mahaifiyata, Barratu, Barratu, akhbaratni, ta ban labari, wa hiya, kuma lalle ita, kasmiha, yadda kasan sunanta take, Barratu, managarciya ta, gaskiya gare ta, ba ta ƙarya. Annaha, cewa nakahat, ta auri, rajulan, wani mutum, min sarati Saruja, daga cikin shugabannin Saruja, Abu Zaid ne Saruji, wa Gassana, da Gassana, kabilar Gassan. To ta aure shi amal garati, lokacin da aka kai hari bi Mawana, cikin garin Mawan. Sai gari ya wace, da aka kai hari garin tashi yayi. Falamma anasa, lokacin da ya cinkayo al-isqala, cikinta ya girma ana kusa ga haihuwa, ya cinkayo nauyaya, kusantar haihuwa, minha, daga gare ta, to wa kana baqi'atan ala ma yuqal. Wa kana, shi wannan tsohon da ya aure wannan mahaihiyar tau, to ala ma yuqal, akan abin da aka cewa, to kana, ya kasance, baqi'atan dahiyatan, mutum na musibabbe, dan musiba, wayo garai da marai da isha bole hoyayo, ko yadda ba ta yi da ko inuwarta kana motsa tana tashi, tana ɗauka tana tashi, in ko tana ma 100 sannan cikin ta ya cika. To ya kasance baqi'atan isha bole na tsuntsu mai mugun wayo, mai yawan target. To shi aka ce ma baqi'a. To shi na yaron ga ya ce to mahaifiyar nan tau ta ce lalle wa kana, wannan da ta aura ya kasance baqi'atan, mutum na mai tsananin wayo, ala ma yuqalu, akan abin da aka faɗi. To kaga da ya cinkayo ciki gare ta sai ya tsere. Ba'ana, sai aggai anha, daga barin ta, sai ran ɓoye daga tahiya aka wuce wani sai ya wuce, ya bar ta da tsohon ciki. Wa halumma jarra, yaron ga ya ce mahaifiyata ta ce mai hayyo ita akai, bai dawo ba, ga hanna girma. Fama yu'rafu ahayyun huwa fayutawaqqa'a, ba a sani ba shin yana rayi shi, fayutawaqqa'a, sai a jire shi. An samu istifhami ya gabata, don haka mudari'i tunda an samu fa a yi mata nasba, jawabi na akai. La takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi. To haka nan za a yi ta yi abin ga can gidan nahawu na in mun haka sai a bayani. Don haka fama yu'rafu ahayyun huwa fayutawaqqa'a am udi Allah da shin ko an aza shi can cikin kabari albalqa wanda ayyuhin ta ce ko ya mutu ba mu sani ba. Qala Abu Zaidin, Abu Zaidin ya ce fa alimtu, sai ni sanu, annahu waladi, ɗana na, bi sihhatil alamati, saboda ingancin alamomin gare faɗi. Na tabbatar da wanga yaro ɗana na. Sai dai wasadafani an ta'arrufi ilaihi safaru yadi, yofintar hannuna, sadafani, sai ya kange ni, hane ni, ani ta'arrufi, daga in ba da sani, ilaihi, zuwa gare in ce mai to ni ne babanka. To banda ko sisi yaron ga ya ce min yunwa ma ta hana musu kwana. Kaga ban cewa ni abba ba ne, kaga bi na zai yi. Sai ni koma sulaliya, fa fasaltu anhu, sai ni rarraba daga wannan yaron, bi kaidin, waton da makirce makirce, mardudatin, abin niƙewa, wa dumu'in, da hawaye, mafdudatin, abin bungula. Cikin kuka ni bar yaron nan, amma ina son abina. Fa hal sami'tum, sai ya ce shin ko kun ji, ya ulil albabi, ya kuma abuta hankula, ko kun ji, bi a'jaba, mafi ban mamaki, min hazal ujabi, daga wannan abin ban mamaki? Fa qulna, muka ce, la wa man indahu ilmul kitab, mun rance da wanda sanin littafi yake gune, wallahi ba mu taɓa jin mai ban mamaki irin wannan ba. Yace to yanzu yanzu an kai haka har yanzu nan. Fa qala, ya ce to in dai har kana kun tabbatar da wagga ta kai, to asbituha, ku tabbatar da ita, fi ajaibi, cikin mamakan al-ittifaqi waɗanda an yi game ta kai. Ga ya mun tattara na faɗi ba a saba ba, to a rubuta ta ita wagga.
Wa khalliduha, ku dawwamar da ita, buduna, cikin cikkunan al'auraki takardu. Fama suyyira misluha fil afaqi, ba taɓa tahiya da kwatankwacin ta ba cikin sassa. Fa ahdarna, mun ka halartu addawata taddawa wa asawidaha, da baƙaƙenta alƙalami da takarda. Wa raqashna, muka rubuta alhikayata, hikayar ga alama sardaha, akan yadda ya jera ta ya faɗe ta. Sun mastabdannahu, sannan muka bugi ciki ne an murta'ahu, to mi an ra'ayi ne fistidmami ga tara fatahu saurayi ne. To mi an ra'ayinka yanzu game da yaron gana, kana son ka koma ka zo da abinka ko kuma a'a ka riga ka wuce ka fita batunai? Fa qala, ce idza saqula rudni khaffa alayya an akfula ibni. Idza idan dai rudni hannun riga ta saqula yayi nauyi, to ai khaffa alayya an akfula ibni, an akfula in rini ibni dana, khaffa zai sauƙaƙo alayya a kaina in dai ina da wani abu ga hannuna. To ai ka san ko ƙaro ina ma mai da uwa tai. Fa qulna, mun ka ce to in kana yakfika nisabun min al mal allafnahu laka fil hal. Idan dai gwargwadon nisabi yana isuwarka na dukiya, to yanzu yanzu muna tara ma da hu gare shi bihi ta abin da zai bayarwa. Wastanfada, kuma ko sai da shi wannan dattijon Abu Zaidin yan nemi ya ƙare alwusa iko ne fi sana'i wajen yabo da godiya. Hatta innana, har sai da ya zan haƙiƙa mu istadalna, mun ga tsawaitawar alƙawla zance ne, wagga godiya ina ta yawa. Ila wastaqallalna, sai da muka ga karamcin addaula wannan kyautar da muka yi mai. Wa lam yastati minkum daulan. Thumma innahu nashara, bayan ya ga an rubuta takarda an yi alƙawali, shikenan to sai ya wato nashara ya buɗe min washi samari, ya shimfiɗa ma azra abin da ke walakanta bil hibari da barguna masu walƙiya kamar giznoni yau wajen ban shawa, min washi na daga dai bilbiro amma na asamar hirar dare, wato hirar dare mai ban shawa wadda da abin a mayar da ita sutura to za ka rama kowace irin sutura mai ban shawa in an kasa ta ciki. Ila an adalla tanwiru, sai da an kai daidai haske ya kusato, wato na safiya. Aidana wa qaruba at-tanwiru nuru sabahi. Waje shara subhu, sahiya yayi yaƙi almuniru mai haske ya buɗe baki ne, wai sahiya za ta wayewa. Faqaddaina, sai muka ƙare ha wannan, wai yana nuhin lailatan shine fassara, ai faqaddaina lailatan, sai muka ƙare wannan dare wanda yake shawa'ibuha duk abin da musibbunta gabat sun haku. Ila an shabat zawa'ibuha, har an kai zankayenta an shabat sun yi hurhura, tsorayenta sun yi hurhura. Kaga da hurhura ta abin ga kaga bakin gashi bacewa ya kai, don hakan ga da subahin ta fara duhun dare hita zai sai ya bace. Wa kamula su'uduha, arzikinta ya kammala, ila anin fadara uduha, iccinta ya tarɗe, wato daidai misalin abin da yake nufi sahiya ta waye. Walamma lokacin da qarnu ƙahon algazalati rana shine ƙahon barewa, ita ismun min asma'i shamsi, zarra ya hudo damara sai ya fira dumura irin hiran algazalati barewa. Wa qala, ya ce in hadbina zabura mutahi alharis ibn hammam lina qabida, domin mu karɓo as-silati bai watai alƙawlan da mutane sun kai kasan ai takardu. Wa nastanidda mu hannuntar da al-ihalati ba su sukkan da sun ka kallafa ma kansu, don abin ya zama bashi yanzu da rubuta takarda Abu Zaidan an san bashi na zina yi ba bara na zina yi ba. Faqad haqiqa sudu'u ke cike cin kabidi zuciyata ko da ta ke ce sai ke to ta ƙara faɗi. To shi na istadarat sun hira, yana nufin sun ƙara buɗewa, damuwa ta ta ƙara yawa. Dole ina da damuwar ɗana, amma alƙawalin gada kun kai mai in kun ban kaza to na kamar ɗana kai ga hannu. No hakan ga yanzu damuwar ta ƙaru. Min alhanini, saboda tsananin bege, ila waladi zuwa ga ɗana. Fa wasaltu, sai alharis ibn hammam ya ce sai ni sadar da janahahu hihike nai, hatta sannaitu, har sai da ni sauƙaƙar da najahahu biyan buƙata te. Ce to mu je gidan wani, wani ya koma shago, wani ya buɗe shago, daga wanda za a isuwa shago sai wanda za a isuwa gida ne, alƙawalin jiyar daddare. To fahina lokacin da ahraza ya tara al'aina dukiya ya gane ta ƙasa ainin kuɗin fi saurati cikin jikkatai asariru na ɗaya na ɗayan masarrati farin ciki ne bara sai sun kawalƙa da kadi bi huska ba sai an ce ma yana cikin farin ciki ba. Wa qala li, ya ce gare ni juzita khairan, a saka maka da alkhairi, an huda daga zambiyoyin kadamai ka doga doganka ka wahala, amma bai bashi ko sisi ciki. Wallahu khalifati alayka, tunnan ya ce mai Allah shi ne bari ya kula min da kai, Allah shi a khalifa na gare ka.
Wallahu khalifati alayka. Fa qultu, ni ce a'a, uridu aini ina nuhin an attabi'aka in bika li ushahida, domin an halarci wala da ɗanka annajiba zaɓaɓɓe, wannan ɗan ina so in ga yaron nan, ai ni ko shi ya shiga raina. Wa una fisahu, in yi tohehe ni yan magana da shi, likai yujiba, dun ya ban jawabi, ya zaki da jawabi ya ban ansa. Fa nazara, sai dibi, ilayya, zuwa gare ni, nazarata, irin dibin alkha'id di mai yaudari, ila al-makhdu'i, zuwa ga wanda ya yaudara. Wa dhahika, sai dariya, hatta ta gargarata muqulatahu, sai da kwarhin idanu sun kai tankil biddumu ida hawaye. Shine gargara ta rayuwa ita wacce ne yana kai kawo, to in hawaye sun ka cika su tuɗin su hita, suna cika suna abin ga saboda dariya ƙeta ta an kai. Wa an shara, sai rera waƙa ce: ya man tazanna saraba ma an lamma rawaitu allazi rawaitu ma khiltu an yastasira makri wa an yukhila allazi anaitu wallahi ma barratun bi irsi wala liyabnun bihi iktanaitu wa innama li fununu sihrin abda'tu fiha wa maqtadaitu lam yahkiha al-asma'i fima haka wala haka hal kumaitu اتخذتها وصلة إلى ما تجنيه كفي ما تشتهيت ولو تعافيتها لهالت حالي ولم أهوي ما هويت فمهد الأذر أو فسامح إن كنت أجرمت أو جنيت. Yace ya man tazanna, ya wanda ya zaci asaraba kalwalwal ne ya gulbin shedan, ya zace shi ma'an ruwa, ya yi na ɗan ruwa, yana wa mutane gwalo suna bi ne, yana ƙara bawa, yana kaiwa wurin na ya tuma ya doga na kai sai kai ya wace ya aza ruwa na. Lamma rawaitu, lokacin da na rawaitu, allazi rawaitu, abin gidan na rawaito, wai ka aza gaskiya ta. Ma khiltu, ban zaci makari makirci na an yasta sirre boyuwa gare ka ba. Kuma allazi anaitu, abin gadanin nuha, wa an yukhila, kuma ya zamanto ya yi hayala ya ɓoye ma, ya zan ya suranta ma wani abu na aza wallahi ka gane ni, ba aza zaka iya abin gaba, shine ya rikitas, shine wa an yukhila allazi anaitu, ban yi zaton cewa zai rikitas shi ka ba. Wallahi na rantse da Allah ma bararatun bi irsi, babu wata bararatu da amma tata. Yanzu dai na shigo ciki na ya ce ka koro ran ce baba kunka ruwa ga sha labari, ciki na na ɗauka kun ka ce in ba ku ɗari fa abin ga kuma ga tana ba ku. Walali yabnun, banda wani da iktanaitu da nake yin kina bihi da shi, banda wani da da abin ga Zaidu da aka ce mai Abu Zaidin, banda shi. Wa inna ma, sai dai sani kawai, fununu sihirin, fanni daban-daban na kwarci sun tabbata li gare ni. Abda'atu, da nake zai kewa da abi mai kayatarwa, fiha, cikin su, shine abda'ata bil badi'i. Wa maqtadaitu, ya ce kuma ban yi koyi da kowa ba. Lam yahki hal asma'i, al asma'i bi yo hikayarsu ba, ka zan ko iyaka hikaya annan, to ya ce bai yo hikayarsu ba. Sannan wala haka hal kumaitu, al kumaitu kuma la haka ha bai saka su ba, ba shirya su ba, wani wanda ya yi su. Takhiztuha, na dai riƙe su, wuslatan, suna tsani gare ni, kwaranga, ila ma tajnihi kafi, zuwa ga abin da tafi tahina ke ɗasa, matashtahaitu, duk lokacin da ni shawa, da na yi shawa to sai in ɗauko wani fanni da wata hikima daga gare ni, sai in amfani da ita, sai in ɗan ashi wani abu. Walau ta'afaitu hada, na kyamaci waɗannan fannuka da Allah ya bani, to hali da hali na la halatu, wallahi da ta canza. Walam ahwi, kuma da ban tara ma hawaitu abin ganin da tara ba, ka san ko da yanzu ban da nisabin ga ko. Fama hidil uzra, don haka yi min uzuri, shi aka shin hida uzuri, ka karɓi uzuri na. Aw fa samihi, ko kuma kai rangwame. In kuntu, in na kasance ajramtu, na baka tausayi, kana ganin na yi jarima. Idan aka ce ajramtu, na cutar da kaina. Aw janaitu, ko kuma na cutar da wani, na yi jinaya. Summa, bayan ya faɗi waɗannan baituka, innahu wadda'ani, sai ya ban kwana da ni, ya ce bye bye. Wa ma ba shuɗewa tai. Wa auda'a, ya azama kalbi, zuciyata, jamra kututturun garwashin algaba marje. Wato na ƙirya, ka san daɗewa kai bai huce ba, ka san akwai damuwar da sai an daɗe an daɗe ka hanta barka. Ne kamanta ta da iccin ƙirya ko marje. To alhamdulillah. Amin, amin.